Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da warhaka. Wato a koda yaushe akwai waɗanda su suke so duk yanda za a yi ƙasar mu ta koma baya. A kullum mu muna neman ci gaba, su kuma suna ƙoƙarin mai da mu baya. Yanzu idan ka ɗauko fannin tsaro, muna fama da ababe da yawa, sace-sace, kashe-kashe da sauransu. Amma mutane a koda yaushe waɗanda su suke da interest nasu daban, wanda ko da yaushe su burinsu yaya za a yi su ci wani mutunci, ya za a yi kawai su su zo su kawo barazana na rashin tsaro a ƙasarmu. Idan ba wannan ba, ku duba waɗanda aka tura suna ta zanga-zanga a kan Bello Matawalle, tsohon gwamnan Zamfara, da ganin abun kun san cewa an fara samun nasara ne a yaƙe-yaƙen da ake da 'yan Boko Haram da 'yan bindiga da sauransu. Shikenan, wasu kuma dama ba sa so yaƙin ya ƙare. To su ne irin mutane da suke fitowa suna zanga-zanga akan Bello Matawalle. Ƙasan nan talaka a ko da yaushe, abin da ya kamata a yi a nan, yaya za a yi talaka ya tsira? Ya za a yi talaka ya samu sauƙi? Wannan shi ne muka sani shugabanci. Amma kuma wai mutane a ko da yaushe su interest ɗinsu ba fa interest ne na ya za a yi talaka ya samu sauƙi ba. Su nasu interest ɗin ya za a yi a kullum a ciwa wani mutunci, kar a bar ƙasa ta zauna lafiya. Yanzu don Allah, duk mutumin da yake ɗaukar nauyin zanga-zanga na mutanen da suke zuwa suna zanga-zanga akan Bello Matawalle nan, su fa damuwarsu ba wai talaka ba ne. Kwata-kwata talaka baya gabansu. Su damuwarsu shine nasarar da aka fara samu, ya za a yi su ƙara daƙile waɗannan nasarori da ake samu. Su ne mutanen da suke sa ana zanga-zanga. Ba su tura ana zanga-zanga don masara ta yi tsada ba. Ba su tura ana zanga-zanga don sace mutane da ake yi ba. Ba su tura ana zanga-zanga don kashe mutane da ake ta yi ba. Sun tura ana zanga-zanga ne akan wani interest nasu. Idan shugabannin ƙwarai ne, ba za su yi haka ba. Dukkan wanda suka ɗauki wannan nauyi na yin zanga-zanga akan Bello Matawalle na lamarin abubuwa EFCC ta bincike shi, ta kama shi, ta yi wane ne, duk ba shi ne ba. Waɗannan ba ƙasar ba ne a gabansu ba, ba talaka ba ne a gabansu ba. Kullum su ya za a yi su su tsira, ba wai talaka ya tsira ba. Yaya za a yi wannan nasara da ake samu ta rashin tsaro, ya ba sa buƙata ta ƙare, bari su zo su daƙile ta, su ɗauki attention ɗin mutane, su mai da shi wani wuri daban. Sannan kuma shi Bello Matawalle a matsayinsa na minista na tsaro, abubuwa da yake da gudumawar da yake bayarwa na yaƙan 'yan bindiga da 'yan Boko Haram shine babban damuwa a gare su, domin abincinsu zai tsaya, domin su damuwarsu ba talaka ba ne, domin su damuwarsu talaka ya ci gaba da mutuwa, a ci gaba da sace talaka, a ci gaba da jefa talaka cikin masifa, a ci gaba da jefa talaka cikin wahala, a ci gaba da jefa talaka a cikin hali na ha'ula'i. Su ne babban burinsu. Amma wannan abun ba wai suna yi don al'umma ba, ba wai suna yi don wani abu daban ba, suna yi ne kawai don rashin tsaro suke so su ƙara gurɓatawa, domin sun ga ya fara ɗaukar saiti. Me za su yi su ɗauki hankalin shi Bello Matawalle? Sai su ƙirƙiro zanga-zanga. Hankalinsa kuma sai a mai da shi ta wani ɓangaren daban. A tada hankalinsa akan wannan gudumawa da yake bayarwa. A mayar mar da hankalinsa akan wasu abubuwa da suke neman su da shi na sharri, na fitina, don a ci gaba da yin fitina. A ɗauke tunaninsa da hankalinsa akan gudumawar da yake bayarwa ta wajen yaƙan 'yan ta'adda da Boko Haram da ISWAP. Su ne babban burinsu da damuwarsu. To da haka talaka, waɗannan da suke wannan abun, kun ga manufarsu kenan. Manufarsu ba wai talaka ba ne, mutane ne wanda idan ka zo ka duba wurin waɗanda aka saka zanga-zanga ɗin, da za ka samu mutum biyu zuwa uku a cikinsu, da za su ce masu kawai an ba su su riƙe ne, ba su san ma me za su yi ba. An ba su naira 500 500 ko an ba su naira 1000, kawai an ce su zo su riƙe wannan kwalaye ɗin. Mutane ne wanda suke zaune a irin su Tipper Garage, wani Dei-Dei, can wani Game Village da sauransu ake tarowa a zo a ɗauki naira 1000 a ba su, a ce ku taho da mu, ko abin da muke so ku riƙe kwalayen nan. Idan mun yi magana ku dinga ye, ku dinga ihu. To su ma kansu muna so su farka. Talaka, mu daina biye wa irin waɗannan mutane ɗin wanda suke amfani da mu domin biyan buƙatunsu. Wanda Idan aka je aka same ku aka ce ga naira 1,000 ko ga 2,000 ku zo ku ɗaga kwalaye, to ga manufar waɗanda su suke sa ku wannan, ga manufar wanda su suke so ku yi wannan. Manufarsu shine a ci gaba da kashe ku. Manufarsu shine a ci gaba da sace ku. Manufarsu shine ƙasa kar ta kwanta, kar ta zauna lafiya. Da haka da Allah a kiyaye, ku kiyaye. Ai ana cikin wani yanayi na tsada. Me yasa ba su fito suka sa zanga-zanga a kansa ba? Da haka al'umma mu kiyaye. Bello Matawalle, wallahi tallahi muna gamsuwa kuma da irin gudummawa da kake bayarwa da kuma ƙoƙarin da kake ta yi a kan ya za a yi amanar da aka ɗaura maka ka dire ta kuma ka bar tarihi. Mun san kai mutum ne dattijo wanda ba zai yarda da ta'addanci ba, ba zai goyi bayan ta'addanci ba. Saboda mun ga gudumawar da ka bayar a zuwanka gwamna a Zamfara. A kwana 100nka na farko ko kaza ba a kashe ba, ko akuya ba a ɗauka ba. Kuma ka fara ababe da yawa na Zamfara tana samun sauƙi. Yanzu Allah ya sa ka bar Zamfara, kuma sai Allah ya duba zuciyar al'umman Zamfara da kuma ita zuciyarka. Kai damuwarka a daina ta'addanci, a daina kashe mutane. Allah kuma sai sake nuna wata ishara. An yi amfani da sojoji wajen ƙwace maka mulkinka. Da Allah shi kuma ya tashi nuna musu isarsa. Da Allah ya tashi nuna musu cewa zuciyarka fara ce, sai Allah ya kawo ka ministan tsaro. Ka ci gaba da ba da gudummawa kenan don talaka ne a gabanka. Jama'a, assalamu alaikum.